الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهاجم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna 10 ga watan ko 9 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan uku shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, a wannan unguwa ta Barakallahu bayan gidan man Dinawa, a wannan gari na Gusau, a wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsiri cikin Sahihu Ibn Kasir. A muna roƙon Allah ta'ala ya sa ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu, Allah ka ba mu ikon yi, na bari Allah ka sa mu bari. Abinda aka ambata a ciki na rahama, Allah ka haɗa mu da shi, na azaba kuma Allah ka tsare mu daga gare shi. Kafin alaran mai karanto tambayoyi, shawara ne da kuma nasiha inda zai yi. Ya kamata a samu wata a cikin ku a nan wacce ta iya karatun ƙur'ani, su sama kansu ƙa'ida in sun zo za a karanta, watakila tana karanta aya suna maimaitawa gwargwadon lokacin da za a fara karatu, ko aya 10 aka karanta, aya 20, 30, ko aya nawa ne, a ɗauko daga guri kaza ana so a dire guri kaza. Ya fi muku ku zo ku zauna ɗakin Allah kuna surutun da ba kwa bambance kasuwa ko wajen fira ko ɗakunan ku da kuma cewa nan ɗakin Allah ne. Mafi ƙaranci ko da a ce daga juzu'u amma aka ɗauka a sura ɗayan aka karanta, duk ƙanƙantarta kowane harafi ɗaya akwai lada 10 a cikinsa. So gwargwadon wannan zaman, ko minti 30 za a yi ko 15, gwargwadon inda aka tsaya, Allah ya ba da lada, gobe a ɗora. Ina ganin zai fi muku wajen amfana da lokacin, musamman cikin watan Ramadana ne. Wata wacce bata iya ba, ko saurare kaɗai ta yi zanto tana yi, zai fi amfanu da alkhairi sama da a ce a shigo ɗakin Allah a yi ta surutun da ba za ka iya gane bambanci masu surutun ba da kuma kasuwa ko wajen fira idan suna yi. Wannan shawara ne. Kana makalla karanta tambayoyin mu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ce Allah ya gafarta malam. Idan kai cuɗanya da Kirista, yana halitta kai sallah da kayan jikinka ko sai ka canza? Sannan me hukuncin haka a rashin sani in mutum ya
A to ai dama najasar wanda ba musulmi ba najasa ce wacce take ma'anawi, ba najasa ba ce wacce take hissi. Wadda dan kun yi cuɗanya ko an kwana guri ɗaya an tashi jikinka ya taɓa jikin shi ko kayanka ya taɓa kayan ki, ba a cewa inda jikin shi ya haɗa da jikinka sai ka wanki saboda a'a, najasa ce. Allah da ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun, ana nufin najasa ce ta ma'ana, ba najasa ba ce wacce take hissi wadda ido ke gani, ba daidai ke da fitsari ko bayan gida ko wani abu makamantan wannan ya taba mutum ba. Saboda ka wannan babu komai. Shi yasa ko ga duk ababen da ya halatta nasu ai amfani da shi babu laifi, ana iya amfani da shi, ko kwanan da suke cin abinci ko wani abu makamantan irin wannan, wannan babu laifi. Allah ya sa mu dace. Mu je na gaba.
Ce Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana. Malam, dan Allah, sallar shafi'i da wuturi da wani lokaci ne lokacin da yake wucewa?
Daga bayan sallar isha'i ne har zuwa lokacin da alfijir zai fito, tunda cikin dare ne kowane lokaci ana iya yin shafa'i da wuturi. Sai dai abin da malamai suka ce, ba a maimaita wato shafa'i da wuturi sau biyu a cikin dare. Idan mutum ya a farkon dare yana ganin watakila ba zai iya tashi ya yi da daddare ba, sai da daddare ya tashi, to sai dai ya ci gaba da yin sallolin da zai yi na nafila kawai ba tare da maimaita shafa'i da wuturi ba. Wannan shine. In ko mutum yana da tabbas zai tashi, to an fi so ya gama sallolin da zai na nafilfili, sannan ya jinkirta sallolin da zai yi shafa'i da wuturi, wanda mun san shafa'i shine sallar da ake raka'a biyu, wuturi shine sallar da ake yi ƙwaya ɗaya. Wannan kenan. Sai me?
Ya ce tambaya na biyu, sallan walaha daga wani lokaci take farawa da karewa?
Ita ma tana farawa ne daga lokacin da rana ta fito har zuwa lokacin da rana za ta yi zawali, wato lokacin da sallah azhar ya shiga. Duka ana yin sallar waduha a wannan lokacin ana yi, amma sanda rana ke bullowa, daidai lokacin da take fitowa, ba a yin sallah a lokacin, kamar yadda daidai lokacin da rana take faɗuwa ba a yin sallah, saboda akwai waɗanda suke bautar rana, kamar yadda ƙur'ani ya tabbatar. Alhuda-huda da ya je ya dawo ya ba Annabi Sulaimanu labari, waccan matar ya ce: "Inni wajadtu mar'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim, wajadtuha wa qaumaha", na same ta ita da mutanenta, yasjuduna lishamsi min dunillahi, suna sujjada ga rana maimakon su bauta ma Allah subhanahu wata'ala. Wannan dalilin yasa ku ga Allah ya ce: "Wa min ayatihi al-layl wan naharu wash-shamsu wal qamar", sai ya ce: "La tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar", kada a kuskura ai sujjada ga rana ballantana wata, "wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. To saboda ba a so musulmi kada ya zo yana bautar Allah a lokacin a ɗauka shi ma bautar ranar yake yi, to sai aka hana, aka ce sanda take fitowa da sanda za ta je ta faɗi ba a yin kowace irin sallah a wajen. Sannan yakan dace da wata ibada da wasu ke wacce take da alaƙa da shaidanu, to sai aka hana su. Wannan shine dalili, amma ba haka ba, da waccan da wannan duka lokutan su ne. Sai mu.
Ce malam, ni ce ne kitson roba, sai janaba ta kama ni, shin zan iya wankan janaba da kitson? Kuma zan iya shafan shi idan na zo alwala?
Wato akwai matsala guda biyu da mata da yawa ba su fahimci ta ba, kuma tana wahalar da su. A ban sani ba, kitson roba idan mace ta yi, in ta shafa kanta, wani ɓangare na gashinta yana iya samun ruwa ko bai yiwa? Ku za ku yi bayani. Yana samu? To ƙa'ida shine, idan wanka ne na janaba, ku fahimci wannan, in mace za ta yi ba dole ba ne sai ta jiƙa kanta da ruwa. Yadda kuka ga idan an zo alola shafar kai ake yi wajen alola, haka wajen wankan janaba ma idan mace ta shafi kanta da ruwa ba sai ta wanke ba, yayi. Saboda akwai abin da ake ce masa takura, shine almashakka. Ta yi watakila janabar takan iya zamantowa tana iya kama mace kullum, a kullum ɗin ma ya zamanto lokuta mabambanta. To in aka ce mace duk sanda za ta yi wankan janaba sai ta kwance kitsanta in tana da shi, ko sai ta jiƙa kanta da ruwa, zai zamanto akwai takura. Hadisi yana nan cikin Sunan Abi Dawuda, haka ya tabbata. Saboda haka wajen wankan janaba idan mace za ta yi ba sai ta jiƙa kanta da ruwa ba, yadda take yin shafar kai wajen alola haka kawai za ta yi. Amma wajen wankan jinin al'ada ne idan ya ɗauke wa mace, shine ya zama dole sai mace ta jiƙa kanta da ruwa. Saboda me? Saboda wankan jinin al'ada sau ɗaya ke faruwa a wata. Kun fahimci bambanci? To sai ya zama dole idan za a yi shi sai an kwance gashi tukunna, sai an tabbatar da cewa ruwa ya jiƙa ko'ina a jikin gashin lokacin da za a yi wanka. Amma wajen wankan janaba ba dole ba ne sai an yi ainihin wato haka. Saboda haka idan tana da tabbaci cewa ko wani ɓangare ne na kanta inda zai ta shafar ruwan zai taɓa, Jaza, ya halatta yin haka, babu komai. Wallahu a'lam. Sai me?
Ta ce ni ne mahaifina ya rasu, sai na mishi umra sau biyu ko idan na yi sau ɗaya ya wadatar?
Aikin alkhairi irin wannan ba shi da adadi, gwargwadon abin da Allah ya ara miki na lokaci a rayuwarki. Kamar aikin hajji ne, kina iya yi ki sake komawa ki yi a madadinsa, wannan babu komai. Haka ma umarar, wannan babu komai. Na.
Ce dan Allah malam, muna neman addu'a a wurin wanda suka zo wurin karatu da wurinka akan wata da kidnapper suka sace.
To, wannan matsala ta sace-sacen mutane, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana ƙarshenta. Matsala ce da ta fara wasa-wasa, wani ɗan rukuki tana maganan cewa akwai ‘yar uwarta da aka kama wajen wata 2. Akwai wanda sun mafi haka. Wasu kuka ji daɗewarsu sai kun yi mamaki. Fitina ce Allah ya jarrabe al'umma da ita. So muna roƙon Allah ta'ala da ita da ire-irenta waɗanda suke hannu, Allah ka nuna mana lokacin da za a kuɓutar da su su kuɓuta. Fitina ce Allah ya jarraba mutane da ita, wasa-wasa ta fara a wasu yanki daga nan cikin jihar Zamfara. Daga nan fitinar ta zo ta mamaye kusan duk inda kuke ganin cewa fitinar nan ta zo ta mamaye inda ta ainihin wato mamaya. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala, su masu wannan aikin Allah shirye su, su dawo kan hanya da daidai don al'umma ta zauna lafiya. Sannan wanda suke hannu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya kuɓutar da su. Kullum muna kiransu a irin wannan munasabar, muna faɗa masa cewa su tuba. Yanzu mutumin da zai zo ya karɓi, ya ɗauki mutum ya ce a bashi kuɗi, a bashi kuɗi a cikin watan Ramadana, a ce da kuɗin da ya karɓa ta wannan hanyar da shi zai yi sahur, da shi zai yi buɗe baki. Aiko kun san akwai matsala kuwa. Eh, kai da kanka kana jin cewa ba sai an faɗa maka ba. Ka kama mutum ta irin wannan hayan a ce a kawo maka kuɗi, wannan kuɗin da shi za ka yi amfani wajen ka ci abinci ta hanyar buɗe baki, wannan kuɗin da shi za ka yi amfani ka ci abinci ta hanyar sahur. Ka kusan cewa akwai matsala. So babban abin da ya kamata a ci gaba da yi, babu wani abu ko ba shi da kyau, idan baki ya yawaita tare da fatan alheri, za ku ga yakan dawo, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa masa albarka. Shi yasa a madadin ku dinga yin addu'a mummuna a kansu, ku dinga yin addu'a ta Allah ya shirye su. Don wa'annan mutanen idan ba Allah ba ne ya shirye su, to a nan dai kusa wanda yake da ƙarfin da zai murƙushe su a bari, to sai dai Allah fa. Kun fahimci matsala? To a madadin ku dinga yin mummunan addu'a a kansu su ci gaba da samun matsala, al'umma ta ƙara shiga uku, to ku dinga yin addu'a Allah ya shirye su. Kun fahimta? Ku diba ku gani ko wutan nefan nan yanzu, bincike ya nuna cewa wallahi daga cikin dalilin da yasa wutan NEPA ta lalace a Najeriya, gyaran ta ya zama matsala, wallahi akwai bakunan mutane. In an ɗauke su ce tsinannin sun ɗauke, in an dawo da ita su ce tsinannin sun dawo da ita. To lokacin da ya zama kuwa ba fatan alheri yake ba, in za a faɗa da tsinannu in an ɗauke, in an dawo, in za a faɗa kalmar da za a biyo baya da tsinannu. To tun da tsinuwar ta tabbata shi kenan. Kullum aka waye gari aka tashi, yadda za a yi ƙoƙarin gyara wuta sai ku ga wuta ƙara barkacewa kawai take. To shi yasa yanzu za a kai matakin da watakila in ba ƙarfin da za ka riƙe janareto kake da shi ba ko ka sa sola, in ba Allah ba ne ya gyara, to watakila wuta haske sai dai ka dinga hango shi a wani gurin. To su ma wa'annan mutanen ku daina musu addu'a ta tsinuwa Allah ya lalata su, a'a, ku yi musu addu'a Allah ya shirye su. Wannan kuma Allah ya san ba zai shiru ba a ilimin Allah, to ku roƙi Allah ya mana maganin shi don a zauna lafiya. Saboda in munasaba ta zo mukan yi kira gare su mu ce su tuba su dawo zuwa ga Allah, saboda ko ba komai shi Allah da kuke gani yana da hanyoyi da yawa na azabtar da mutane. So duk yadda kake ganin kana da ƙarfi, ƙarfin da kake da shi da tattalin ka bai kai ƙarfin Allah ba. Saboda ka abu ɗan kaɗan wanda kake ganin ka saba rayuwa da shi, in Allah ya ga dama Ta hanyar wannan abin sai ya maka azaba da uquba akan wannan. Sannan kuma yana daga cikin mushkila wani lokaci shine mayar da abin da ba na siyasa ba ne in ya faru a jiha ko ƙasa, sai a mayar da shi sai ya koma na siyasa. Saboda haka abin da ya kamata a gyara sai ku ga an kasa gyarawa. Saboda haka muna kira, muna addu'a su Allah shirye su, Allah ya ganar da su su daina wannan aikin. Duk wanda ke hannun mutanen nan, muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da shi, Allah kai masa mafita don tsarkin sunayensa. Sannan muna roƙon Allah wannan harkar ta'addancin Allah ka nuna mana ran da zai zo ƙarshe, domin ta'addancin nan faruwa yake ta ɓangarori. Sannan kuma ku sani cewa ita wannan matsalar yanzu ba ta da alaƙa da wata ƙabila ƙwaya ɗaya. Babu wanda ba su da hannu a ciki, kowa na da hannu a ciki yanzu. Bahaushe na da hannu a ciki, Bafulatani na da hannu a ciki, Inyamuri na da hannu a ciki, Yarbawa, kai duk wata ƙabila da kuka sani, gwargwadon irin yankin da ake, gwargwadon yadda za ku. Ko jiya na ga bidiyon wata yarinya bai rabiya, ina ganin ƙaramar yarinya ce, ko shekarar ta sha nawa ko 20 haka, wani ya ɗauko ta asali daga ƙauye, su uku. Saboda haka sai ya zo sai ya sa su shiga mai kyau da hijabi da jallabiya, fararen kayan, ka gansu za ka ɗauka mala'iku ne. An ya ɗauki bindiga lafiyayyu, fiston babba, kawai sai ɗauki hoton mutum sai ba yaran, sai ce ku je ku kashe wani. Sun kashe wani, sun kashe wani. Kuma wani lokaci suka zo yin kisan a bainar jama'a, amma sun fi bayan sallar isha'i da daddare. Wani lokaci gidanka za su shigo kamar wani abu ya kawo su, su ma ba su san dalilin kisan ba fa. Ta yi kwangila ya je ya karɓo hayakila ne, an ci a kashe wani, amma ba shi zai yi ba, kawai zai ba su bindiga ne, ya ba su hoto da adireshi, ya ce ku je ku kashe wani. Sau da haka wani lokaci in sun zo ma, in a gaban mutane suka same ka, haka za su baza ma wuta. To mutane kuma da adatan din da aka ji ƙarar bindiga, ga wanda bai saba jin ƙarar bindiga ba, kowa kawai neman ya zai ware yake, ba magana ba ce ya zan kawo ma wani ɗauki, shi kenan kawai. Sai kun ga magana irin waɗannan ababai na laifuffuka babu waɗanda. Sau da haka waɗannan za ku ga da ake wannan aikin, in a cikin gari za a shigo a yi, in suna wajen gari za ku ga ba sa iya, sai sun haɗa kai da 'yan cikin gari. Da kuma sai ku ga a wajen ɓannar wa'yancan na cikin gari wani ɓangare ne daban. Misali in Fulani ne wa'inda za a amfani da su na cikin gari, in su suna wajen gari za ku ga cewa Hausawa ne infoman da suke yin amfani da shi. Mun yanzu a kudancin Kaduna ta kai ga hatta waɗanda ba musulmi ba, ƙabilu mabambanta, wani shi zai ce a zo a ɗauki mamashi ko baban shi ko mijin mamashi ko kaza. Wani wanda ya ɗauki ya ba shi ya aura, shi zai ce a zo a ɗauki baban matar shi ba. Haka ake so. Fitina ce Allah ya jarrabi mutane da ita a ƙasa. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana maganinta, Allah ya nuna mana ƙarshenta don tsarkin sunayensa. Ka gama? Mu je. Jiya mun fara magana akan sifofi na waɗanda suke taɓaɓɓu. Mun faɗi sifa guda shida. Daga ciki sifa ta bakwai akwai at-takdhibu bi ayatin lahi, ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala takunanna min alladhina kadzabu bi ayatin lahi
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
Allah ya ce wa manzan Allah wala takunanna min alladhina kadzabu bi ayatin lahi, kar ka kasance daga cikin waɗanda za su ƙaryata ayoyin Allah. To wannan sai sabbaba maka kasance daga cikin mutane waɗanda suke taɓaɓɓu hasararru. Wannan yana daga ciki. Sannan sifa ta takwas na daga ciki shine wato ashirku billahi, yin shirka da Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce wa manzon Allah qul afa ghayra llahi ta'muruni.
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون.
Allah ya ce qul, ka ce musu afa ghayra llahi, yanzu wani Allah ta'muruni za ku umarci a abudu in bauta masa ayyuhal jahiluna, ya ku jahilai. Allah sai ya ce wa manzon Allah wala qad uhiya,
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Balillaha.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Allah sai ya ce wala qad uhiya ilayka, to mun yi wahayi zuwa gare ka, wa ila alladhina min qablika, sannan mun yi wahayi zuwa ga al'ummar da ke gabanka da annabawansu. Allah ya ce wa manzon Allah la in asharakta, wallahi in ka hada Allah da wani, la yahbatanna amaluka. Ba wa aikin lalata shi za a yi ba, ita shirka da ta shiga aiki automatically aikin lalacewa yake da kansa. Wala takunanna minal khasirin, sannan sai ka kasance daga cikin mutane masu hasara. Allah sai ce balillaha fa'budu, Allah kadai zaka bauta masa, wa kun minash shakirin, sannan ka kasance daga cikin waɗanda za su gode ma Allah. Da haka ku fahimci wannan, duk laifin da zaki ma Allah a doron ƙasa na ɓanna, wallahi kakki kuskura ki mutu ki tafi lahira kina shirka da Allah. Ya fi miki sauƙi, saboda ita shirka da zaran kin mutu kina yi, to alaƙar ki da Allah ta riga ta lalace, lalace wanda ba za a taɓa wato yin shiri ba bayan an mutu a haka. Shi yasa kuka ga mata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka zo suka yi wa annabi mubaya'a, abu na farko Allah da ya sanya ka'ida a kan shi cewa ya ayyuhan nabi idza ja'aka
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا، على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم.
Kun ga Allah ya ce wa annabi ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, idza ja'aka almu'minatu, idan mata masu imani suka zo maka, yubayi'inaka, za su yi maka mubaya'a. Abu na farko da Allah zai karɓi mubaya'a su idan za su yi wa annabi, sharaɗi na farko shine ala Allah yushrikna billahi shay'an, ba za su yi shirka da Allah da komai ba, saboda ya fi komai haɗari. To babban bala'i yanzu, kamar yadda muka faɗa muka ce, ko cewa aka yi ga wani malamin tsubu, ga wani boka, duk inda za ka je za ka samu kwastomominsu kaso 100 za ku samu 90 ko 80 mata ne kwastomomin. To ki sani cewa shirka da Allah kan in kika mutu kina yi, to wallahi da ke da shedan memba ce ta zama wuta, babu ranar fita. Shi yasa Allah sai ya ce ala Allah ya shirkna billahi shay'an, sannan wala yazinina, ba za su wala yusrikna, ba za su yi sata ba. Sata a gurin Allah mu tana da muni, amma dan mutum ya mutu yana sata ba a yanke masa hukuncin zama wuta, yana ƙarƙashin mashi'a ta Allah ne. Idan ya ga dama ya haɗu da adalcin Allah ko ihsaninsa. Adalcin Allah shine ya ce kakki, kika je kika yi, to a lahira idan ya miki azaba gwargwadon abin da kika sata na kayan mutane a nan duniya, an miki adalci dan an ce kada ki kika yi. Sannan ko a haɗu da al'isanu, kina iya yi an je lahira kuma Allah ya ce aje ya yafe. Wannan shine na biyu. Amma na farkon shirka da Allah, in kika mutu kina yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ban ga ta yadda za a yi Allah ya yafe ba. Wala yazinina, sannan ba za su yi zina ba. Shi ma haka, in an mutu ana ƙarƙashin mashi'a ta Allah ne. In ya ga dama yana iya yafewa mutum, in ya ga dama yana iya wa mutum azaba gwargwadon laifin da i. Wannan shine na biyu.
Wala yasrikna wala yaznina, sannan wala yaqtulna auladahunna, ba za su kashe 'ya'yansu ba. Wanda kashe 'ya'ya da ake yanzu, wato ta fuska ce guda biyu. Akwai kisa hissi, wanda mace za ta haifi ɗanta ana kallo ta kama shi ta kashe. Akwai kuma kisa na ma'ana. Duk lokacin da aka ɗauki ɗa aka baki amanar shi, kika kasa tsayuwa, balma hasali ke da kanki kika ɗauki ɗan kika ɗora shi akan hanyar ɓanna, to kin kashe ɗan kisa na ma'ana. Ko kun san cewa yanzu akwai iyayen da za su haifi 'ya'ya da kansu, su za su tasa 'ya'yan gaba su je wani guri in suna buƙatar a saci kayan jama'a, da 'ya'yan za su yi amfani wajen sata kayan jama'a? Akwai su. To wannan kisan ɗa ne, kisa na ma'ana. Allah sai ya ce wala yaqtulna auladahunna, da wacce za ta yi ciki, sawa'un ɗanta ne na hanyar halatta kashe, da wanda ba na hanyar halar ba ne ta kashe, da wanda za ayyan kana kowane in ta mutu shi ma tana ƙarƙashin abu biyu. Idan Allah ya ga dama ya yafe mata, in ya ga dama yi mata azaba gwargwadon abin da ta yi a nan duniya. Wala ya qatulna auladahunna, sannan wala ya atina bi buhutanin, ba za su zo da ƙirƙiran ƙarya ba, yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna, wanda suke yi. Wanda na daga cikin buhutan ɗin shine mace tana da wato miji, sai ta je ta ɗauko cikin wani ta shigo da shi gidan. Shine wala ya atina bi buhutanin yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna. A zo tun daga fara laulayi yana tsammanin ɗansa ne, ashe ɗan wani ne. Ya zo ya hana shi bacci. A zo wata 9 ana ɗawaini har zuwa lokacin da za a haihu a asibiti, a haifi ɗan a asibiti. Idan aka haifi ɗan asibiti, ya zo ya masa suna, ya siya masa rago, ya yi waye, amma fa ba ɗansa ba ne, ɗan wani ne. Wannan ya shiga cikin walaya atina wato bi buhutanin yaftari na hubaina aidihinna. Ya taso ya sa shi makaranta, ba ɗansa ba ne, ɗan wani ne. Ya taso ya yi mu'amala da wasu a gidan a matsayin muharramai, kuma ba muharrami ba ne, ajinabi ne. Sannan wannan yaron ya taso kuma mutumin ya mutu, yaron ya zo ya gaje shi, kuma ba ɗansa ba ne. To kun ga wannan abin da kuke gani har wayo har yanzu, wallahi duk wacce ta yi shi tana ƙarƙashin abu guda biyu ne. Idan Allah ya ga dama zai iya yafe mata, in ya ga dama ya mata azaba gwargwadon laifin da ta yi. Amma wallahi kika mutu kina shirka, ba wannan magana ake ba, magana ce kawai ta zuwa wuta, kuma in an tafi za a dawwama zama na dindindin. Sannan wala ya asinaka fi ma'arufin, ba za su saba maka cikin abin da ya dace da shari'a ba, wanda shine kukan mutuwa da mata suke irin na jahiliya a wancan lokacin da kuma yanzu, yadda wasu ke yi, mace ya mata mutuwa kiga tana ihu tana harguwa. Akwai asibitin da naje, wallahi wata da mamarta ta mutu, na rantse da Allah na ɗauka ba musulma bace. Yadda ta dinga ihu a asibitin nan tana wayo ita Allah ta shiga uku ta lalace. Aka taru ana ta bata haƙuri, ana mata nasiha, amma wallahi wai ko a jikinta. To na ce wannan abin da zai sa ma kawai ka yadda musulma ce saboda ga hijabi a jikinta, amma da ban ga hijabi a jikinta ba, wala ba zan ma ɗauka musulma ba ce. To a ce musulmi irin wannan abin isame shi, yana ihu, yana wayo shi Allah, yana tsalle, yana dila, yana ya shiga uku ya lalace. To wannan shine wala ya asinaka fi ma'rufi. Saboda ka wannan tsallen da ihu da za ta yi da dira da waye da waye, shi zai sa wanda Allah ya ɗauka naki ya ce to tunda an ga kina tsalle kina dira kin shiga uku kin lalace, bari a dawo da shi an fasa mutuwa. Shi zai sa a fasa haka? Ba za a fasa ba. To shi yasa Allah ya ce to in sun cika wannan sharaɗin to su maka mubaya'a, sannan ka neman musu gafaran Allah subhanahu wata'ala. Ku duba ku gani fa, duk rahaman nan da Allah yake da ita, amma ya ce akwai laifin da in an mutu ana yi wallahi ba zai yafe ba. Ku duba ku gani yadda kullum fa ake ta daga cikin matsalar ku, tare da cewa mun faɗa mun ci wannan abun ku yake taimaka, kuma musamman yanzu yadda abubuwa suke tafiya a yanzu. A menene matsalar ƙara aure?
Shi yasa wallahi mata, in ba ku zauna kun wa kanku kiyamul laili kun hada da tana hari ba, wannan zafin kishin mafi yawancin ku su cire shi. Na faɗa muku na ce kuna cewa kiwon ƴa mace ne ƴa mace ne, amma wallahi duk duniya babu mai cutar ƴa mace kaman ku. Sashen ku ya cuci sashi. Duk duniya ba mai cutar ƴa mace kaman mace ƴar uwarta, babu. Wata ce zaki ganta tana da ƴaƴa mata, ita ta kafa ta tsare a gidanta, ba mijinta ita kaɗai ya aura. A daidai lokacin kuma wani mai mata ya zo yana neman ƴarta fa, kuma ta dage tana rigima sai ta danna ƴarta gidan mai mata. Ita kuma ta yi baƙe-baƙe, ta ce ta rantse da Allah ba wanda zai shigo gidanta. Tsakaninku da Allah, kuna yin wannan ko ba kwa? Ana yi. Kun ga wannan son kai ne da kuma son zuciya tsakani da Allah. To shi yasa za ku ga kullun yanzu ake ta magana cewa dole mata su yawa akan titi da zaurawa. Saboda me? Duk wata fitina da bala'i in ya taso, ko gari aka zo za a yi kisa, dalawa ake kashewa? Maza. Saboda da an kashe adadi na mutum 100 yanzu magidanta, sai ku ga adadin da za a bari na mata nan take ya ninka adadin mazajen da aka kashe. Don wani mata huɗu yake da shi, wani mata uku, wani mata biyu, kafin ka samu wasu a zo a ce maka mata ɗaiɗaya ake da shi. To wata za a aure ta ne don a taimake ta, don a rufa mata asiri a rayuwarta. To ke sai kika ɗauka cewa a'a, wannan bala'in da ya samu ‘yar uwarki, kaman kun yi agreement da Allah cewa ke ma ba zai zo kanki ba. Sai ki ce a'a, ta tsaya can, ko tana cikin bala'i to bala'in ya ƙare kanta, maganan taimako duk bata taso ba. To wannan yasa mafi yawanci a binciken da aka yi, waɗanda suke zuwa gurin malaman tsubbu da bokaye, kaso 100 cikin mata, wallahi 80 ko 90 duka akan matsalar kishi ne take kai su. Kowa kawai yaya za a yi ta samu kan mijin, ko dafawa za ta yi ta sha, Allahu alam, ya za a yi ta yi. To yanzu ku duba ku gani, tare da shi Allah a matsayinsa na wanda ya halitta, ya samar da buƙatar ta, ya ɗauki nauyin kulawa da ita, sai ya ce abota mai shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Sai kika mai kishiya. Ke ɗin da kike baiwa shi, in aka ce za a miki kishiya, ya ake karewa da ke? Ballantana Allah da ya halice ki. Shi yasa matsalar nan a fili take, ba wanda ke son a abin da yake yana da haƙƙi shi shi kaɗai a zo a haɗa shi da wani. Shi yasa kuskure na ƙarshe da ɗan adam zai yi a rayuwarsa, shi yasa duk kuskuren da zaki tafin ma Allah da shi, to ki je da shi, amma wallahi kake kuskure ki je lahira da kuskure na shirka. Kina tafiya lahira da wannan, to an riga an samu matsalar da ba za ta gyara ba, komai ya lalace, sai dai yadda hali kawai. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. To amma kuma wannan abun ai yanzu da ina faɗar maganan wala ya atina bi mutanin yaftari bainahu baina aidihinna, kaman kun fi ganin girman wannan, a ce mace ta ɗauki cikin wani ta zo da shi gidan wani, yayi wahala da kansa, yayi kaza, yayi kaza. Amma ko kun san cewa shirka da Allah ɗin ya fi haɗari sama da wannan? Saboda in ba duk duniya ba wanda zai ce saboda wannan in kin mutu ke ba musulma ba ce, ko in kin mutu akan wannan laifin hukuncin ki direct wuta, a'a, ba wanda zai faɗi wannan. Kina ƙarƙashin mashi'a ta Allah ne, in ya ga dama ya miki azaba, in ya ga dama tare da wannan laifin kuma yana iya yafewa. Amma wallahi shirka kan idan an mutu ana yi, to wannan babu magana gyara, sai dai yadda hali. Wannan ita ce sifa ta ainihin wato takwas. Da haka Allah ya ce fa'budu ma shi'tum min dunihi.
فاعبدوا ما شئتم من دونه قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين.
Da haka Allah ya ce fa'budu ma shi'tum min dunihi, ku bauta ma duk abin da ku ga dama wanda ba Allah ba. Amma fa ku sani, qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum yawmal qiyama wa ahlihim yawmal qiyama. Taɓaɓɓu su ne waɗanda suka taɓar da kansu da iyalansu tun daga nan duniya ranar alƙiyama. Allah ya ce ala zalika huwal khusranul mubin. Sifa ta tara shine idan ya zamanto kina daga cikin waɗanda in ni'ima ta same ki ki bauta ma Allah, in jarrabawa ta same ki watsi da addini.
Da wannan sifa ce ta taɓaɓɓun mutane. Duk lokacin da ni'ima ta zo sai ke ga cewa a to ai yanzu ko ya kamata a yi riko da addini. Amma da zaran jarrabawa ta zo sai ki ce ai ta yaya ma za a yi kina cikin wannan masifa, kina cikin wannan a zo ana miki maganan ai kaza ai kaza yana da alaka da addini. Allah ya ce wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfi.
ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين.
Allah ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man ya'budu Allah ala harfin, wanda zai bauta ma Allah akan wani ɓangare. Ta yaya? Shine fa in asabahu khairun nutma annabi. Lokacin da ya zo ya kama harkar addini, da zaran ya kama ta, in wani alheri ya samu, to sai ce to kaga nan kama harkar addini ne alama ne na cewa nan ne inda alkhairi yake. Ana nan ana nan ana tafiya, Allah ya ce wa in asabahu fitnatun inqalaba ala wajhihi. In kuma jarrabawa ta zo, bayan ya yi riko da addini sai juya ya bar addinin. Allah sai ya ce khasirar duniya wal akhirah zalika huwa al khusran al mubin. Saboda haka shi Allah bauta mai ake yi da daɗi ko ba daɗi, an samu ko ba a samu ba. Akwai ƙissar Abu Qilaba. Shi Abu Qilaba ɗin nan yana ɗaya daga cikin ɗaliban Anas ɗan Maliku. Al-Imam Ibn Hibban a cikin littafinsa As-Siqatu ya kawo ƙissarsa. Al-Imam Auza'i yake faɗa, yake cewa wani mai ba da labari daga cikin masu hikima ya ba da labari, ya ce wata rana ya fita ribaɗi, shine zuwa iyakar bakin bodar da ake tsammanin makiya za su auko garin musulunci, to sai a tare gurin, ya zamanto sojoji suna cikin shirin kota kwana ko da yaushe. Kamar yadda aka sani, akwai bodojin da kowace boda ana aje jami'an tsaro wanda aikinsu shine shirin ko ta kwana wajen shige da fitan mutane ta yadda kada a faɗo lokacin da bai kamata a faɗo ba. Ya ce to a sai ya hango wasu tantina. Da ya hango waɗannan tantinan sai ya je, yana zuwa gurin sai ya ga wani mutum ba shi da hannu, ba shi da ƙafa, sannan ba shi da ido, ba na bai gani, sannan da ƙyar yake iya yin magana, sannan tare da shi akwai wasu nau'i'ika na cututtuka ma da rashin lafiya. Ya ce sai na ji yana cewa alhamdulillahi hamdan yuwafi shukuraka bima an'amta alayya ala wa faddaltani ala kathirin min khalqika tabdila. Tare da haka sai yana cewa yana gode ma Allah akan cikakkiyar ni'imar da ya masa, kuma ya fifita shi akan da yawa cikin ababen da ya halitta. Sai ya ce wallahi sai na ƙarasa na tambaye mutumin nan. Ya ce shin wannan wani abu ne aka sanar da shi koko ilhama aka yi masa? Da ya masa sallama ya amsa, sai ya ce masa bawan Allah, ya ce ya ce ba na ganin wani nau'i na bala'i face wanda Allah ke jarraba ɗan adam da shi face sai da na ga Allah ya jarrabe ka da shi. Amma tare da haka kafin in ƙarasu ji ne kana gode ma Allah, kana cewa ma Allah ya ƙarfafe ka ka gode masa akan ni'imar da ya maka, kuma kana cewa ma ya fifita ka akan da yawa daga cikin ababen da ya halitta. Sai ya ce masa kana ganin halin da nake ciki yanzu? Ya ce eh. Ya ce to da Allah subhanahu wata'ala zai saki sama a kaina ta faɗo, ko duwatsu su niƙe ni, ko teku a kaina, ya ce in dai Allah ya bani harshen da zan iya buɗewa in ambace shi da wannan harshen, ya ce wallahi ma zittu li rabbi, ba zan ƙara komai ga Allah ba face godiya da gode ma Allah. Sai ya ce masa bawan Allah, sai ce eh, da Allah in na nemi gudunmawa ka za ka iya yi? Sai ce ai yanzu a doron ƙasa ban san wani ɗan adam da in an nemi taimakonsa ba Allah zai ba da lada kamar ka. Sai ya ce masa to da Allah nan da ka gani akwai ɗana da muke tare da shi, shi yake bani abinci, shi yake min alola, shi yake min kaza, shi yake min kaza. Yau kwana 3 ban gan shi ba, ko za ka taimaka don Allah ka je ka nemo min shi?
Sai ce mai idan je zan nemo maka shi, ina zuwa. Ya tattaka, ya tattaka, ya tafi. Ya ce kawai yaron da ya ce ya nemo masa, sai ya ga zakoki sun cinye yaron, saura ƙasusuwa. Ya ce mutumin da na baro cikin wannan halin, sai kaina ya kulle, sai na ta tunanin, to in na dawo ma wannan mutumin ta ina zan fara mai magana? Ya ce ina kan hanya, kafin in ƙaraso gurinsa kawai sai tunanin Annabi Ayuba sai faɗo mu. Ya ce da tunanin Annabi Ayuba ya faɗo min, da na zo ne masa sallama, sai na ce masa, bawan Allah. Ya ce e, da Allah kana da labarin Annabi Ayub? Sai ya ce e, ina da labarin shi. Allah ya faɗa cikin Suratul Anbiya da Suratul Sad cewa Ayyuba idh nada.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Allah ya ce wa Ayyuba, ka ambatan musu Annabi Ayyuba labarinsa. Ya ce anni masaniyar shaitanu, shaitan ya shafe ni da cuta, ko anni masaniyar duru. Allah ya ce durru cuta ta shafe ni, amma wa anta arhamur rahimi. Wannan maganar da yake faɗa cewa wa anta arhamur rahimi, yana nufin cewa duk da halin da yake ciki, amma ya san tausayin Allah ya fi na kowa, yana buƙatar Allah ya kawo masa jin ƙai. Allah me ya ce?
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى للعابدين.
Kun ga Allah ya ce sai muka amsa addu'ar sa, faka shafna ma bihi min dur, abin da ke tare da shi na cuta sai muka yaye masa. To Annabi Ayub yana daga cikin annabawan Allah da ake buga misali da su wajen Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya matsananci, ya koma zuwa ga Allah, daga baya kuma Allah ya yi abu. Ya ce da na zo na ce masa, kana da labarin Annabi Ayub? Sai ce e. Sai na ce masa, da Allah ya jarraba Annabi Ayub yayi? Sai ya ce wajadahu sabiran shakiran. Ya samu Annabi Ayuba ya yi haƙuri da jarrabawan kuma ya gode ma Allah. Sai ya ce to ɗanka da ka ce in je in nemo maka, ka yi haƙuri, da na je ka ji yanayin da na ga yara. Ya ce to ba a ɗauki lokaci ba sai mutumin yi wani ƙara. Ya ce a shi wannan ƙarar da ya alama ne na fitar rai, ya koma zuwa ga Allah. Ya ce an binne shi a wannan a daren. Ya ce lokacin da ya rasu ina tsaye a kan gawarsa ina kuka, sai ga wasu mutane sun zo, na ba su labarin abin da ya faru tsakanin ni da shi. Sai suka ce baka san wannan ba? Na ce wala ba san kowaye ba. Sai suka ce ai wannan shine Abu Qilaba, yana ɗaya daga cikin ɗaliban Anas ɗan Maliku. Ya ce da aka binne shi da daddare, sai da na koma na kwanta, kawai ina kwance sai ne mafarkin Allah subhanahu wata'ala ya tashi alƙiyama. Ya ce da na yi mafarkin an tashi alƙiyama, sai ga mutumin da na gan shi ba hannu, ba ƙafa, ba shi da ido, da ƙyar yake iya magana, ga nau'ika na bala'i tattare da shi. Ya ce sai na gan shi a wata aljannar da ta fita daban da ta kowa. Sannan sai na gan shi a jikin wata fila daga cikin filolin aljanna ya tsaya yana riƙe da ita. Sai ya tambaye shi ya ce masa alasta sahibi bil amsi? Dala ba kai ba ne mutumina da muka haɗu da kai a duniya, na ganka cikin irin waccan shigar da wancan yanayin da wancan bala'in da wancan jarraba? Sai ya ce masa eh, ni ne mana. Sai ya ce masa to ya aka yi ka samu wannan matsayin a yanzu? Sai ya ce masa bisabar inda bala'i wa shukuru inda rakha'i. Ya ce da haƙuri lokacin da Allah ya jarrabe ni da wani abu mara daɗi, sannan da gode ma Allah lokacin da ya jarrabe ni da wata ni'ima. In ya bani ni'ima in gode masa ta hanyar aiki mai kyau, in ya ɗora min bala'i in yi haƙuri. A daidai lokacin da yake mai wannan tambayi yana faɗa masa, sannan yana karanta ayoyi cikin Suratul Ra'd. Allah ya ce jannatu adnin yadkhuluna.
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور، يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا.
Fata jannatu adnin yadkhuluna man salaha min aba'ihim.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Lokacin da yake bashi wannan amsan yana karanta faɗin Allah, Allah ya ce jannatu adnin, aljannar zama, yadkhulunaha, za su shige ta, wa man salaha min aba'ihim, da wanda ya zama nagartacce iyayensu, wa azwajihim, da matansu, wa zurriyatihim, da zuriyarsu, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, mala'iku za su dinga shigo musu ta kowace ƙofa suna salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah ya tabbata gare ku saboda abin da kuka yi haƙuri a duniya wajen biyayya ga Allah, fa ni'ima uqubad da. Da haka madalla da wannan gida ya zama na ƙarshe. Saboda haka ba za a shiga aljanna ba dole sai an yi haƙuri. Saboda haka kakki sa ma kanki cewa idan harkar addini kika kama kika ga abubuwa na buɗuwa, Allah ba zai iya kawo jarrabawa. A'a, ita jarrabawa ga mutumin da yake da imani ba abin da take ƙara masa sai kusanci da Allah. Shi yasa wani lokaci zaki ga kina da wani, kin san wani, kina da alaka da wani, sai ki shiga wata matsala. Duk Allah sai ya hana su yin abin da ya kamata don ki shiga ki fita daga matsala. Ba dan komai wallahi, dan a jarrabe ki a nuna miki cewa wanda ke sawa ayi kawai shine Allah. Shi ke cewa ayi sai an yi, kuma shine in ya ce ba za a yi ba, ba za a yi ba. Shi yasa zaki ga kina nan gurin za a iya shigo da abu a ce za a raba, ki ce a baki, a ce ana zuwa kakki damu, ana sana da ki, sai a fara raban ta nan kina nan, sai a je na ƙarshe sai a bata, ke da kike farkon baki samu ba. Dan me? Dan wanda ke cewa daga a baki daga can fil azal a raban ya ce babu ki. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Saboda haka daga cikin sifa ta gaba wacce ita ce ta 10 akwai al-ifsadu fil ardi, yin banna a bayan ƙasa. Allah ta'ala ya ce kalladina min qablikum kanu ashadda
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Allah ta'ala ya ce kallazina min qablikum, kamar waɗanda suka zo gabaninku, kanu ashadda minkum quwwatan, akwai wanda sun fi ku tsananin ƙarfi, wa aksara amwalan wa aulada, sun fi ku dukiya, sun fi ku 'ya'ya. Fastamta'atum bi khalaqihim, suka ji daɗi na rayuwar duniya da rabon da Allah ya ɗiban musu. Fastamta'atum bi khalaqikum, kuma ku ji daɗi. Wannan irin nan gurin in an ce je ka ji daɗi, ba wai ana nufin an halatta mutum ba ne ya je ya zauna a gida, a'a, tahdidi ne. Kamar yadda Allah ya ce wa mutanen can qul tamatta'u fi darikum salasata ayyam. Banna suka yi, aka ce ku je ku ji daɗi, amma an ba ku deadline kwana 3 kawai. Zalika wa'adun ghairu makdub, saboda akwai alƙawari na azaba da Allah wanda ba wanda ya isa ya ƙaryata shi. Sai ya ce kamastamta alladhina min qablikum bi khalaqihim, kaman yadda waɗanda ke gaban ku suka ji daɗi da rabansa na rayuwar duniya, wa kuntum kallazi khadu, suka kutsa wa banna kamar yadda kuma kuka kutsa mata. Allah sai ce ula'ika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ula'ika humul khasirun. Sannan sifa ta gaba wadda ita ce ta sha ɗaya, akwai al'amnu min makarillahi. Shi al'amnu, amince ma Allah ba zai miki komai ba a lokacin da kuma kike fuskantar Allah ɗin da aiki marasa kyau. To duk mutumin da ke aiki mara kyau sannan yana jin cewa kamar ba abin da Allah zai iya yi, to.
Wannan shine yana daga cikin sifa ta taɓaɓɓu. Allah ya ce afa amina ahlul qura an ya'tihim ba.
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟ أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟ أفأمنوا مكر الله؟ فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Kun ga Allah ya ce afa amina ahlul qura, yanzu nan Allah mutanen wani gari sun aminta an ya'tihim ba'suna bayatan, bala'in mu ba zai iya zuwa musu ba lokacin da suke bacci. Shine Allah ya kawo jumla haliya wa hum na'imun. Yanzu idan an kwanta da daddare ana bacci, da Allah duk mutanen da suka kwanta a gari wake da amincin cewa Allah ba zai iya turo azaba ba? An sha kwanciya lafiya lau a gari, kafin gari ya waye kawai sai dai a tashi da ambaliyar ruwa, Allah ya turo ruwa. Wani lokaci sai dai kawai ka zuro kafar ka zaka sako sai ka ji ka a cikin ruwa. Ko wani lokaci kana kwance ma akan gadan sai dai ka ji ruwa, sai ka fara tsammanin to ko dai mafarkin ruwa kake yi ne. Sai ka minki sai ka gana a'a fa ruwa ne fa Allah ya danno shi daga wani guri, yanzu ya fara kaiwa iya ɗakin ka, ko ka tashi ka fita ko ya ja kai gaba da kai. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce awa amina ahlul qura an ya'tihim ba'asuna duhan wa hum yal'abun. Yanzu mutanen wani gari sun aminta cewa bala'in ma ba zai iya zuwa ba lokacin hantsi sanda suke fita suna wasa ko training ko wani abu ko wani abu. Sai ya ce afa aminu makarallahi, ba wanda zai amince wa dabarar da Allah ke shiryawa sanda mutane suke saba ma Allah. Fala ya amanu makarallahi illa alqaumul khasiruna. To sifa ta kusa da ƙarshe akwai daga ciki akwai wato abin da ya shafi wato qatlun nafsi, kashare wacce bai ta kamata ta kashe ba, ko kuma kashe 'ya'ya kamar yadda muka yi bayani a baya. Allah ya ce qad khasira alladhina qatalu awladahum.
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا يفترون.
Allah ya ce qad khasira alladhina qatalu awladahum safahan bighairi ilmi, wanda suka dinga kashe 'ya'yansu wato saboda wata babu ilimi. Kun san yadda Larabawa suke yi, idan mutum an haifan masa ya mace je ya binne ta da ranta ya kashe ta saboda gudun abun kunya. Ko wani idan za a haifan masa 'ya'ya saboda gudun talauci sai ya kashe 'ya'ya. Ko na faɗa muku nan na ce wani ya ce da yin family planning haramun ne, amma yanzu jihadi ne yin shi saboda yadda abubuwa suka yi suka canza. Za ku ga wanda ya shuka mangwara a gidan shi, wanda ya shuka ayaba da lemu, har allura za a danga musu don su dinga yin 'ya'ya da yawa. Wanda yake kiwon kaji ko kiwon menene awaki ko tumaki, za ku ga har abinci ake ba su da allurori don su dinga haihuwa akai-akai. Tsakaninku da Allah haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Eh, amma sai mutane. To wannan talaucin da kuke gani kirkirarsa aka yi, talauci ne na gangan da gangan aka yi wannan. Ko ba haka ake ciki yanzu? Haka ake ciki. To mun taɓa zuwa wani taro, wani fasto ana wannan bayanin, ya ce gidansu su 10 aka haifa. Shi ma a matsayinsa na fasto yana faɗan illar abu. Ya ce da yanzu an ce baban shi su uku za a haifa, da yanzu an mai bakin ciki bai zama fasto ba. Kun gane? So kina iya haifar 'ya'ya guda 10, amma ta yiwu daga kan na takwas, na tara, na 10 na ƙarshen su ne wanda Allah zai ma albarkar da za su riƙe gidan.
Su ababe ne guda biyu. Akwai bambanci tsakanin ƙayyada haihuwa da tsara haihuwa. Idan mace ta ce za ta haihu duk bayan shekara 3, kun ga wannan tsara haihuwa ne ko ba ƙayyade ba ba ne. Amma kake zo ki ce a'a, ke abin da kike so shine ke 'ya'ya uku za ki haifa a rayuwa. Waye ya faɗa miki cewa ɗan ko ɗaya ne baki tara da ba zai zama ɗan iska ba? A yanzu ba ga ɗan Annabi Nuhu ba, Ƙur'ani ya ba da labari duk yadda za a yi a gyara shi ya zama mutumin kirki yayi. In Allah ya ga dama yana iya baki ƴaƴa da yawa su zama mutanen kirki kuma. In kuma ya ga dama ana iya barin ki da ƙwaya ɗaya sai ka ce idan beswa, kuma ya zama miki matsala a unguwa da gari. Din aka ji rigima ta tashi to shi ta yadda ita, ba abin da ba zai gagara Allah ba. To wannan yana daga ciki. To shi yasa Allah yake cewa wa harramu ma razaqahumullahu ibtira'an ala Allah, sai ya ce qad dallu wa ma kanu muhtadin. A saura guda biyu ya rage, goban Allah ya kai mu ma karasa daga nan sai mu ɗora tafsirin wailul likulli humazatin lumaza. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Malama, tunda kuna da jagoranci da shugabanci a nan gurin, lalle ku samar da yanayi da tsarin da in an zo ku dinga yin karatun Qur'ani ne, ta yadda a watakila ko daga Suratul Ahqaf a ɗauka a yi ƙasa ko wani abu makamancin wannan, zai fi wasu su amfana da lokacin da a zo ɗakin Allah ana surutu. Allah ya sa mu dace. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.